Shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Ta da muna Asabar ne 14 ga watan Rabiul Awal na shekara ta 1442 bayan jira Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 31 ga watan Oktoba na shekara ta 2020. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shehi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma a koda yaushe shine ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan, wanda zan kasance tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so rahama ga wannan duniya, ya so rahama ga ɗan adam, ya saukar da ya aiko da annabinsa na ƙarshe sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya saukar da littafinsa na ƙarshe Alƙur'ani. Tun a wannan lokaci da yawa daga cikin waɗanda zukatansu suka cika da zalunci, suka cika da ƙeta, suka cika da rashin san gaskiya, tun a wannan lokaci suka riƙa faɗa da wannan haske da Allah subhanahu wata'ala ya haskaka duniya da shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, duk da cewa a Ƙuraishawa da sauran Larabawa da dama sun san irin halayensa da ɗabi'unsa masu kyau masu ban sha'awa, ya kasance abin yabo a cikinsu gabanin a aiko shi. Suna masa kirari iri-iri, suna kiran shi as-sadiq, suna kiran shi al-amin, suna yarda da irin hukunce-hukuncen da zai yi musu a tsakaninsu. Amma bayan an aiko shi sai ya zanto wannan haske da ya zo sallama, sai ya zanto a daidai lokacin kuma waɗanda ba su san shi ba suke ƙoƙarin su san shi wane ne, waɗanda ba su kusance shi ba suke ƙoƙarin su kusance shi don su gane gaskiyar abin da ake faɗa a kansa ko kuma rashin gaskiyar haka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gamu da abubuwan da ya gamu da su da dama, kamar yadda annabawan da suka gabata suka gamu da abubuwa na nuna kyama, na nuna ƙiyayya. An yi masa izgili kamar yadda aka yi wa annabawan da suka gabace shi izgili. Wala qad istuhzi'a bi rusulin min qablik fa haqa bil ladina sakhiru minhum ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ce hakika an yi izgili ga waɗanda suka da manzanni da suka gabace ka, amma abin da masu izgilin suke izgili da shi ƙarshe ya auka a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya gaya wa annabinsa sallallahu alaihi wa sallama an ƙaryata annabawan da suka gabata, ta'ala ya nufe su da cin nasara. Farkon lokacin da annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara ta shelanta da'awarsa ta cewa a zo a bauta wa Allah subhanahu wata'ala shi kadai, a bautar dukkan wani abin da ba Allah ba. Farkon inda ya fara samun ƙalubale daga cikin danginsa, daga cikin waɗanda sallallahu alaihi wasallam ya fito ya kirayi dukkanin gidajen Ƙuraishawa waɗanda suke da dangantaka da shi, ya kirayi waɗanda suke ‘yan uwansa da waɗanda suke a matsayin bafanninsa, ya kirawo ‘yarsa Fatima binti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yankanka inna shani aka huwal abtar, lalle wanda yake gaba da kai wato maƙiyinka shine mai yankakken baya. Allah ya tabbatar musu da cewa su ne masu al'ummar su, ya kubuce musu addinin da suke ta ƙoƙarin karewa, ya dawo ba shi da wata daraja, ba shi da wata kima, kusan ma babu shi sai da ya gushe daga tsibirin Larabawa. Addinin da suke yaƙa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinin tauhidi, ya dawo ya mamaye ƙasashen Larabawa, ya shiga sassa na duniya daban-daban. Don haka Allah ya tabbatar musu da cewa su ne masu yankakken baya, amma ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba.
Allah ya bashi alkhairai mai yawa. Daga cikin alkhairin da Allah subhanahu wataala ya bashi akwai ta al'ummarsa, kuma Ubangiji subhanahu wataala ya tabbatar masa, ya cika masa wannan alkawari. Hakanan suka yi taiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam kulle kulle, bal qalu adghathu ahlamin bal iftarahu bal huwa sha'ir. Suka ce abin da ya zo da shi ma tarkace ne na bacci, na mafarke mafarke wanda yake yi waɗanda ba gaskiya ba su yake faɗa wa mutane. Suka dawo suka ce a'a, shi ya ƙirƙiri maganganun da yake faɗa, bal iftarahu bal huwa sha'ir. Suka dawo suka ce ma a'a, mawaƙi ne. To amma duk Allah subhanahu wata'ala ya ƙaryata waɗannan abubuwa da suke faɗa, kuma duniya ta fahimci cewa duk maganganun da suke faɗa sun batun banza ne, ba su da wani ƙamshin gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ubangiji subhanahu wata'ala ya rusa makircin su da suka yi ta ƙullawa. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. La ka tuna lokacin da kafirai suke kulla maka makirci, ko dai su kama ka su kulle ka su tsare ka, ko kuma su kashe ka, ko kuma su kore ka. Allah ce suna kulla nasu makircin, Allah yana mayar musu da martani. Kuma Allah shine fiyayyen mai kulla makirci, domin shine zai a wancan lokaci shine ya ci gaba da isar da saƙon Allah, ci gaba da abin da yake na yaɗa saƙon Allah subhanahu wataala. Ubangiji subhanahu wataala ya ce da shi fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Allah ce ka fasa kwai, ka faɗi abin da aka umarce ka da shi, ka bayyana abin da aka umarce ka da shi, wa a'rid 'anil mushrikin, ka kawar da kanka daga mushrikai waɗanda sar maka da masu izgili. Kuma Ubangiji subhanahu wataala ya isarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan waɗanda suka masa izgili tun a wancan lokaci ba su je ko ina ba. Manya-manyan waɗanda suka shahara da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili a lokacin rayuwarsa, irin su Abu Jahal, irin su Al-Walid ibn Mughira, irin su Umayyah ibn Khalaf, sai gashi ba a je ko ina ba. Allah subhanahu wataala ya saukar da halakar su a hannun waɗanda suke ganin ba kowa ba komai ba, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi imani da shi. Allah ya halaka su tun a yaƙin Badar, suka kaskantacciyar mutuwa, lalatacciyar mutuwa, ko kyakkyawar jana'iza ba su samu daga 'yan uwansu ba. Haka aka iya gawawwakin su aka watsa cikin rijiya. Allah ya tabbatar masa da gaskiyar abin da yake masa, yake gaya masa inna kafainakal mustahzi'in, duk masu yin izgili, masu yi maka izgili, to mu mun ishe su. To haka nan Allah subhanahu wataala ya ishi dukkan wani wanda zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izgili ko ya masa mummunar magana. Mu mun san cewa wannan sunna ce ta annabawa. Shine duk sanda wani mai nuna ƙiyayya ko gaba ko rashin kunya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam rashin kunya, babu shakka wannan zai bakanta mana rai ƙwarai da gaske, zai mana ciwo. Dukkan wani masoyi na Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ji zafin wani ya fito ya faɗi wata bakar magana ko ya yi wani aiki da yake nuna cin mutunci da cin zarafi ga manzo sallallahu alaihi wasallama. To amma mun san aƙibar abin. Ubangiji subhanahu wa ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kayfa kana iqab. Allah ce haƙiƙa an yi izgili ga waɗanda suka, haƙiƙa an yi izgili ga manzanni gabaninka, amma na jinkirta ma waɗanda suka kafirta, na yi musu talala, na bar su suka ci gaba da walwala da nishaɗi da kai komo a bayan ƙasa, ƙubata ta kasance. Babu shakka duk wanda ya shiga damƙar Ubangiji subhanahu wata'ala, to babu wanda zai iya kwatarsa, ba zai iya kwatar kansa ba, kuma babu wanda ya isa ya ƙwace shi. Walam yakul lahu min fi'atin yansurunahu min dunillahi wa ma kana minal muntasirin. Ba zai samu waɗanda za su taimake shi, shi ba zai iya taimaka wa kansa ba. To mun san wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, zai iya ƙyale wanda zai izgilin, amma fa ya sani Akwai azaba ta wulaƙanci da Allah ya tanada masa da za ta same shi a nan rayuwarsa ta duniya da kuma bayan ya mutu ya koma ga Allah subhanahu wata'ala. Allah na cewa innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa a'adda lahum azaban muhina. Allah ce lalle waɗanda suke cutar da Allah da manzansa, suke cutar da Allah da manzansa da miyagun maganganu da baƙaƙen maganganu ko da miyagun ayyuka, to Allah subhanahu wata'ala ce Allah ya la'ance su, ya la'ance su a duniya da lahira, sannan kuma ya tanada musu wata azaba mai wulaƙantarwa, azaban muhina, azabar da za ta wulaƙantar da su. Haka wannan alkawari da Ubangiji subhanahu wata'ala yayi, kuma tarihi ya nuna cewa dukkan wani wanda zai taɓa mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da martabarsa, to Allah subhanahu wata'ala baya ƙyale shi, zai iya yi masa talala zuwa wani ɗan lokaci, amma duk lokacin da Ubangiji ya tashi damƙarsa, to kamun Ubangiji ba zai wani abu da duk duniya, dukkan wani musulmi a duniya zuciyarsa ta kaɗu ta motsu na miyagun maganganu da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kan musulunci, da goyon bayan jaridar Charlie Hebdo da suka yi na yin wato katun na za su taho ne a cikin jerin gwanan abubuwan da aka yi taiwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun lokacin yana duniya. Ya gani da idansa an yi masa a jikinsa, har akwai lokacin da Abu Jahal ya sa aka ɗauko kuma ya ɗauko abin nan a tumbi na raƙumi aka zuba a cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kansa lokacin yana cikin sujjada. An nuna masa ƙiyayya da gaba da baƙaƙen maganganu iri-iri, amma kuma abin da ya faru shine duk sanda makiya suka fito suka yi ta nuna ƙiyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da masa ƙage da sharri da ƙazafi iri-iri, to kuma a daidai lokacin sai ka ga waɗanda ba su san shi ba suna ƙoƙarin saninsa. Na tabbata wannan abu da ya yi na cin zarafi wanda ya motsa dukkan duniyar musulmi ko ina da ina, ya daga gabashin duniya zuwa yammacinta, daga kudancinta zuwa arewacinta, duk gaba ɗaya kowa ya motsa yana nuna Allah wadare da tir da irin wannan halayya ta mutanen da suke cewa su suke da sanin 'yancin ɗan adam, suke kuma girmama ra'ayi na wasu, suke girmama mutane, sai kuma gashi in abu ya danganci musulunci to babu mutuncin bil'adama, amma abin da ya danganci musulunci, ya danganci musulmi, ya danganci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to nan kuma su ne a gaba wajen yin wato jagorancin cin wannan cin zarafi. Wato da za a taɓa 'yan maɗigo ko 'yan luwaɗi ko a taɓa wasu dab zai taɓa wani daga cikin waɗannan waɗanda suka lalata rayuwarsu, amma idan abin da ya shafi musulmi ne ko musulunci, to a wannan lokaci su ne za ka ga a kan gaba wajen ƙara zuzuta wannan al'amari. A matsayin wannan arni na shugaba na wata ƙasa da aki da cewa su ƙasa ne da suke ba wa kowa 'yancinsa, suke kaza suke kaza, ya kamata a ce shi ne farkon wanda zai tsaya ya ga cewa an darajta musulmi, tunda akwai musulmi da dama a cikin ƙasarsa, an darajta su, an kuma darajta abin da suke darajtawa suke girmamawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗabi'unsa da halayensa da nagartarsa abu ne wanda hatta a cikinsu da dama daga cikin marubutansu waɗanda suka yi adalci sun fito sun faɗi kyawawa, amma matsayinsa na mutum sun yaba masa, sun masa jinjina. Saboda haka kamata ya yi irin wannan zai zanto ya taka wannan abu birki. Ka duba yayin lokacin da yake sukan Annabi wacce za ta fito ta yi zanen ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, a daidai lokacin kuma yake ɗaukan mataki mai tsanani akan ƙasar Turkiya saboda da ya masa mai taɓan hankali, yanzu har ya kai sun janye ma jaka da su daga ƙasar Turkiya, an ci mutuncin shugaban ƙasarsu. Amma sun manta cewa shi shugaban ƙasar nan shi ya ci mutuncin wani bawan Allah wanda yake da masoya, yake da magoya baya sama da biliyan da rabin biliyan a duniya. Shi bai ga wannan cewa sun fara ɗaukan mataki akan wannan. Babu shakka wannan yana nuna maka hakikanin ko su wane ne. Duk wanda zai fahimci cewa Turawan Yamma Wasu mutane ne da suke darashta ɗan adam a matsayinsa na ɗan adam. Babu shakka wannan yana nan har zuwa yanzu cikin wato duhun jahilci, bai san inda kansa yake ba. Turawan 'yan adam wanda suka ɗauka ɗan adam shine wanda yake nasu, ko kuma wanda ya yarda cewa ya zama bawansu, ya yi musu bauta, ya yi musu biyayya, ya yarda da duk abin da za su yi masa shifta. Amma matuƙar ɗan adam ne wanda ba nasu ba, kuma zai tsaya da ƙafafuwansa, zai ce shi ma mutum ne mai ji, mai tsayuwa da ƙafarsa, baya buƙatar sai sun masa shifta yadda zai rayuwarsa, babu shakka wannan a wurinsu ba ɗan adam ba ne. Ka duba yadda ƙasashe da dama ake kisan musulmi ba ji laka waɗannan ƙasashe da al'adarsu da komai nasu, saboda haka za su ci za su ga abin da ba su taɓa yin tsammani ba dangane da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mai ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa, shin malam, har tsawon wani lokaci ne ake ɗauka kafin raba gadon mamaci?
A gadon mamaci ba ya da wani lokaci ƙayyadajje da aka ce a sai ya ɗauka kafin a yi rabansa. Abinda dai ake buƙata yayin da mamaci ya mutu, a yi ƙoƙari a shirya shi, a kai shi makwancinsa. Ko da za a yi amfani da dukiyarsa, to za a ɗauki wani abu daga cikin dukiyarsa domin kintsa shi da shirya shi, don a yi ƙoƙarin a fitar da bashi, a yi ƙoƙarin a fitar da wasiya. To da zarar aka yi wannan, to shikenan sai a raba gado, kowanne a bashi haƙƙinsa, kowanne ya san haƙƙinsa. Wannan shine abin da musulunci ya tanada. Ba a raba gado har sai an cire wasiya, an cire bashi. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn, haka Allah ce, bayan wasiya da ya bari da kuma bashin da yake kansa, to duk sai an cire wannan, sai kuma a zo a yi batun raban gado. Saboda da zarar waɗannan abubuwa suka kammala, to shikenan kuma ana iya raba gado a kowane lokaci. Ba daidai ba ne a jinkirta raba gado ya ɗau dogon lokaci, har ma watakila wasu wanda suke cikin magada wani ya zo ya rasu, wasu magadan su ƙara shigowa cikin dukiyar. To kaga daga nan in ba a yi sa'a ba, sai kaga wasu abubuwan sun zamanto rigima. Wani ya zo ce shi akwai wasu haƙoƙi da aka cinye masa, ko aka cinye wa babansa, ko aka cinye wa wani nashi su ba. Haƙƙin da ya shafi wasiya da abin da ya shafi bashi ba nasu ba ne, haka ba halal ba ne su ci wannan haƙƙi, bare har a nemi izinin su a ce to sai sun yadda ko ba su yadda ba. Abin da kawai za a yi shine tabbatar da cewa wannan da ya yi da'awar bashin tabbas yana bin sa bashi, akwai shaidu ko rubutacciyar shaida, ko kuma waɗanda a gaban su aka yi wannan harka da har aka karɓi bashinsa. To aka tabbatar da wannan, shikenan sai a fitar masa da haƙƙinsa a bashi. Baya buƙatar sai wani daga cikin iyalin ya yarda ko kuma sai duka sun yarda. In suka ƙi yarda ma, dole ne a cire a biya mai bashi wanda yake bi bashi bashinsa, ko da yarda su ko ba da yarda su ba.
To ne shi kuma yake cewa, malam, idan mamaci ya bar ƙananan yara sai aka
Tausayin 'ya'yanta, to babu laifi dan an bar mata ta kula. Amma wannan duk ba da cikin abubuwan da su malamai suke faɗa a cikin littafansu, don gudun kada a samu wasa da dukiyar mamaci. Abinda dai za a duba shine maslahar shi abin nan yaro, wato maslahar shi maraya. Inda aka fi ganin maslaha, to sai a aje masa dukiyarsa a nan. Wannan shine abin da ya kamata, saboda galibi yanzu waɗanda za su rasu ba su cika yin wasiya cewa in sun rasu 'ya'yansu a bar dukiyarsu a gurin wani ba, ba su cika yin wannan wasiya ba. In kuma hadda za su yi, to wanda suka yi wasiyar ya kula da dukiyar, to shine a haƙo ya kula da ita, ba 'yan uwansa ba. Na.
To sai wanda yake cewa, idan mutum ya mutu ya bar ɗaya daga cikin matansa tana da ciki, to za a yi rabon ya za a yi rabon gadon? Haƙƙin da namiji za ɗa namiji za a bashi ko kuma na ya mace, ma'ana abin da ke cikin wani kaso za a bashi?
In har akwai mai ciki, to ana bari sai ta haihu. Za a bari sai ta haihu don a gama abin da ta haifa. In namiji ne ya samu kasan namiji, in mace ce ta samu kasan mace. Amma ba za a ce a raba Da abin da ake zato ba, ko da ta haifa, wannan ba za a yi aiki da shi a haifa gwargwadon abin da ya cancanta.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahama ne daga nan gidan talabijin na Rahama, ko muna tare da shi malamin mu Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan. Nan gaba kaɗan a cikin shirin, sai ku dakace mu.
Masu kallon mu, muna muku albashi da cewa a duk inda kake a faɗin duniya a yanzu haka za ka iya biyo mu a dandalinmu na sada zumunci www.facebook.com/rahamatv da ƙananan baƙi. Nan take zai buɗe maka shafinmu inda za ka ga alamar like, sai ka danna domin samun damar ganin shirye-shiryenmu kai tsaye. Rahama TV, farin cikin shine burinmu.
Mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangayar nazarin shari'a shirin. Kuma dai kuna da damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shirin kamar yadda hanyoyin suke bayyana a gaban ku. To sai tambayar da ta zo malam daga Jamil Hassan, wanda yake cewa idan musulmi ya rasu sai aka yi tashi ne cewar za a ɗago mamacin a kabari a yi masa azaba sakamakon wannan dukiya da ya bari?
Ba, wannan ba gaskiya ba ne. Ba alaƙa tsakanin rigimar magada da kuma shi wanda yake mamaci. Wala taziru waziratun wuzra ukhra, wani rai ba ya ɗaukar laifin ko nauyin laifin wani rai, sai dai idan ya zanto rigimar da za su yi rigima ce wacce shi ya assasa ta, wato shi ne ya yi sanadiyar faruwar rigimar bayansa, to dan kuma laifinsa ne ya tafi da shi lahira, ya tafi da shi kabari. Saboda haka in an kama shi da laifin abin da ya yi, wannan dama haka sunnar Allah subhanahu wata'ala ta gudana. Amma wani abu da zai faru bayan rasuwarsa wanda ba shi da hannu a ciki, to ba a cewa kuma ana masa azaba a dalilin wannan.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, shin ya mata kai ga dukansa?
Maraya haƙƙi ne ga dukkan wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya maraya a hannunsa ya kula da shi, ya masa tarbiya irin yadda yake wa 'ya'yansa tarbiya, wadda take kunshe da tausaya masa da ɗora shi akan hanyar daidai da gyara masa abin da ya ba daidai ba da tsawatar masa akan dukkan wani abin da zai ba daidai ba. Saboda haka in har ya kasance 'ya'yansa in sun yi laifin da kamata ya nuna musu ɓacin ransa da duka, dukan da ba zai illanta mutum ba, ba zai ji wa mutum rauni ba, duka dai wanda yake uba ko uwa suna iya waɗansu, don yayi wa maraya babu komai. Abinda dai ba a so shine ya nuna rashin tausayinsa ga maraya saboda yana maraya, ya nuna ƙetarsa ga maraya saboda yana maraya. Ba zai taɓa ɗansa ba, amma zai taɓa ɗan da yake maraya a gindinsa. To wannan babu shakka in ya haka ya yi zalunci, bai dace. Aya wannan babu komai.
To sai shi kuma ne ke cewa malam, menene hukuncin wanda ya kisan kai? Shin idan ya yi tuba Allah na iya yafe mishi?
Kisan kai haƙoƙi biyu ne suke rataya ga wanda ya kisan kai. Akwai haƙƙi na Allah subhanahu wata'ala, akwai kuma haƙƙi na shi wanda aka kashe da na 'yan uwansa. To haƙƙin da ke tsakaninsa da Allah, wannan Ubangiji yana yafe dukkan wani laifi da mutum zai iya tuba, Ubangiji yana yafe shi. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Kace ya ku bayina waɗanda suka wuce iyaka wajen laifuffuka, kada ku fitar da tsammani daga rahamar Allah, Allah yana gafarta zunubai gaba ɗaya. Ma'ana Allah yana karɓar tubar wanda duk yayi zunubi ko ba wani iri ne, Allah zai yafe masa. Allah yana cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarar a yi shirka da shi, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Saboda haka duk wani laifin da mutum zai yi wanda bai kai shirka ba, Allah yana karɓar tubansa idan ya tuba. Huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadihi wa ya'fu an as-sayyi'at. Shi ne wanda yake karɓar tubar bayansa kuma yana yafe laifuffuka. Saboda haka wanda ya kisan kai shi ma laifi yayi wa Allah saboda yayi abin da Allah ya haramta shi yayi. Wala taqtulu nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Allah ya haramta ya kashe wani rai wanda Allah ya haramta ba bisa gaskiya ba, shi kuma yayi, to yayi wa Allah laifi a nan. Saboda haka in ya tuba Allah zai iya karɓar tubansa. Akwai mutumin da ya kashe rai 99 ya nemi a nuna masa wanda ya fi kowa ilimi, sai aka nuna masa wani mai ibada amma ba mai ilimi ba. Ya tambaye shi yana da tuba, ya ce ba ka da tuba. Saboda ka yi karasa da shi ya cike 100. Daga nan dai abin ya dame shi, ya sake tambayar wanda ya fi kowa ilimi, aka nuna masa wani malami, ya tambaye shi, ya ce babu wanda zai shiga tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala, man yahulu bainaka wa bain Allah. Saboda haka ka je gu kaza, ka je gu kaza. Tuba. Saboda haka shi karɓaɓɓe ne, wato tubabbe ne. Su kuma malakin azaba suna cewa ai yayi laifi kaza kaza kaza, saboda haka za su kama shi da wannan laifi. To sai aka aiko mala'ika da zai hukunci tsakanin su, ce to ku auna ƙasar da ya fi kusa da ita, to su za su ɗauki hukuncinsa. Saboda haka in ya fi kusa da ƙasar da ya baro, wanda can ne ya yi laifuffuka, mala'ikun azaba ne za su kashe shi. In kuma ya fi kusa da ƙasar da ya nufi zai tafi, inda mutanen kirki suke, to nan kuma mala'ikun rahama ne su ɗauki ransa. Da aka auna sai aka ga da ɗan taƙi kaɗan ya fi kusa da ƙasar da ya fita zai je, mala'ikun rahama suka karɓi ransa. Wani hadisi ne tabbatacce. Kaga a nan ya nuna cewa wanda yake alƙatil zai iya tuba. To sai dai kuma haƙƙinsa tsakaninsa da wanda ya kashe ko kuma dangin waɗanda aka yi wa kisan, shi kuma wannan tsakaninsu yana nan. Ubangiji subhanahu wata'ala yakan sasanta tsakanin bayansa a ranar gobe kiyama in bawa ya je wa Allah subhanahu wata'ala da kyawawan ayyuka, ya tuba, ya aiki na ƙwarai, wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Ya tuba, ya yi imani, ya yi aiki na ƙwarai, ya shiryu, to wannan Ubangiji subhanahu wata'ala zai iya sasanta tsakaninsa da waɗanda suke da haƙƙi a kansa. Amma ba don haka ba, haƙƙin nan dai nasu yana nan, ba zai salwanta da tubansa da ya yi ba. Dole ne a lokacin ya makkana kansa a yi masa kisasi ba, mutukar dai ba kama shi aka yi dumu-dumu da wannan laifi ba. In an kama shi, shaida ta tabbata, kuma waɗanda suke da tana fita inda maza za su ganta kuma za ta iya fitinar wasu daga cikin maza, to wannan wajibi ne ta rufe fuskarta saboda kada ta sa mutane cikin fitina. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma taraktu fitnatan ba'di adarra ala rijali minan nisa. Ban bar wata fitina ba bayana da tafi cutar da maza kamar ta mata. Saboda haka in ya zanto za ta zama fitina, to za ta rufe abin da zai iya fitinar mazan, ba koyaushe ba. Amma ya zanto wacce take ba mai kyan da za ta fitini mazaje ba, ko kuma a inda take ba inda wurin da za a fitini da ita ba ne, to wannan babu komai, ba dole sai ta rufe ba. Wannan shine maganar jumhurin malamai, kuma insha Allah wannan ita ce rajiha.
To sai shi kuma ne yake cewa malam yana son malam ya bayani akan hukuncin mata masu yin tallan kayan sana'a ta hanyar hada bidiyo. Ya ce amma suna sanye da hijabi ta social media domin mutane su fahimci hajar tasu kuma su ƙara samun mabiya.
Abinda aka sani ga mace shine alhishma, shine kama kanta, saboda ita mace wata haja ce mai tsada a karan kanta. Bai kamata a ce mace ta mai da kanta wani abin da za a ta yi talla da shi ba, wato ta fito ko da ta sa hijabi, hijabin ta ba zai ɓoye kyanta ba, musamman in ta zanto kyakkyawa ce. Wata ma idan ta sa hijabin ta yi bidiyo, to kyanta ma ƙara fitowa zai yi. Ta zo kuma tana wasu maganganu waɗanda maganganu ne watakila akwai jan hankali a ciki, watakila akwai tausasa murya a cikin maganganun nata, domin yin haka take zaton za ta samu dasa a cikin al'umma. Zanto sun mai da mace wani signboard ne, wani allon talla ne. Saboda haka sai kaga abubuwan da bai shafi ma mace ba, amma a sa mace ita ce za ta fito ta yi talla, wanda za ta tallata wannan abu. Kaga mace tana tallar taya, tana tallar karafunan mota, wanda mai alaƙar ƙarfin mota ko taya da ya mace. To amma don saboda a lokacin abin da kawai ake buƙata shine a ja hankalin masu kallon ta wannan talla da surar ita wannan mace. Saboda wannan zai sa abin da take tallatawa ya yaɗu ya shiga ko ina da ina. Wannan babu shakka ɗabi'a ce wacce turawan yamma su suka shigo da ita cikin al'umma, kuma aka karɓe ta, aka mayar da ita ta ce a bar wadda ake amfani da ita wajen tallata haja.
Wanda wannan haka bai dace a same shi cikin al'umma ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da muka faɗa ɗazu, yana cewa ma taraktu fitnatan ba'di adalla 'ala rijali min nisa, ban bar fitinar da tafi cutar da maza ba a bayana kamar mata. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya umarci mata da su zauna a gidajensu, su kula da 'ya'yansu da mazajensu. Qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahilatul ula. Aka hana maza su riƙa kurawa mata ido, aka hana mata su riƙa kurawa maza ido. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna. Kowanne aka kafa masa doka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wal aynani tazniyani wa zinahuma an-nazar. Idanuwa suna yin zina, zina su shine kallo. To dai ya zanto mace za ta zaɓi fitowa da kanta bayan hoto a kyamara, tana karkata murya, tana tausasa murya domin ta tallata wata haja, babu shakka akwai fitina a cikin wannan. Kuma wannan zai rake mata kima da kwarjininta na ya mace wacce aka santa da kame kai da ainihin riƙe mutuncinta da darajarta a cikin al'umma. Saboda haka ba na ganin domin tallata hajarta, ta tallata hajarta ta wasu hanyoyi, amma ba tare da ta bayyana kanta ba, musamman ma in ta zanto mace ce, budurwa ce cikakkiya ko abin nan matar aure ce, yin haka baya dacewa.
To sai shi kuma wani yake cewa, malam, mai shari'a ta ce akan irin auren da ake ɗaura a kotu ko gidan sarakuna in har kotu domin a ɗaura musu auren? Shi ne ke tambayar malam, idan ya hukuncin wani aure yake kasancewar ba da yardar iyayen aka ɗaura shi ba?
Idan waliyin mace ya yi mata adlu, abin da ake cewa adlu shine ya hana ta auren wanda ya cancanta ta aura, wani kufi wanda ya dace da aurenta ya fito yana son ta da aure, shi ya hana ta yin aure saboda wata buƙatarsa shi, ko dai yana son ci gaba da zama a gidansa, watakila akwai wasu aikace-aikace da take yi masa a gida take taya shi, don haka ba zai so ta yi aure ba domin zai rasa mai taya shi, ko kuma a'a saboda wata dukiyar da take hannunta suna amfani da ita wajen ci su na sha da na yau da gobe, kamar wanda yake da 'ya'ya mata suna masa aiki, suna aiki, suna aiki, suna samun albashi. Saboda haka sai ga idan suka yi aure, watakila abin da za su samu zai koma ga hidimta wa mazajensu da hidimta wa 'ya'yansu, da haka sai ya hana 'ya'yan da nashi aure. Wannan yana faruwa a wasu ƙasashe, musamman ƙasashen Larabawa. Irin wannan tana faruwa da yawa, kaga yawon da za su aure ta amma ya aurar da ita saboda tana aikin gwamnati, tana ɗaukan albashi, shi kuma ya dogara da abin da take ɗaukan albashi, ko dogara kacokam, ko kuma ya dogara ta wani ɓangaren albashi da take bashi. Saboda haka sai ya hana ta aure har ta kai munzalin da kuma babu wanda zai fito ce na santa da aure. To wannan shi ake kira al'adlu. Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan. Allah ce idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Allah ce idan kuka saki mata sannan suka gama iddar su, to kada ku hana su su auri mazajen su idan har sun yarjejeniya tsakaninsu, sun yarda da junansu. Allah ya hana auliya al-azwaj, ya hana waliyan mata su hana su yin auren waɗanda suke fito suna son su da aure. To aka samu al'adlu, wato waliyin ya mace ya ki aurar da ita saboda son.